Yin katin zaɓe PVC, Permanent Voters Card. A yau da yawan ku na san kun gani, don wannan clip ɗin ya yawo a duniya. Fasto ne a ƙofar coci ya tsayar da mutane ya ce, "To daman na gaya muku, idan kuka zo min rana kaza ba za ku shiga coci ba sai kowa yana da katin zaɓe." To tuntuni su sun ɗau wannan maganar. Wallahi maganar da nake gaya muku, duk wani babba a ƙasar nan, a arewacin Najeriya, mai hankali, abin ya tayar masa da hankali. Akwai maganganun da ba sai na gaya muku a nan ba, amma manya-manyan ƙasar nan a yau suna taɓa malamai wanda suke tara mutane su yi magana, saboda babu wanda za su yi gaya wa mutane wannan magana ta shiga jikinsu. Kamar yadda na faɗa jiya a karatun Lu'ulu'u wal Marjan, kai a tunaninka na talaka kana ganin idan kai katin zaɓe kamar wani ɗan siyasa kai wa alfarma. Ka daina wannan tunanin, kuskure ne. Maganar katin zaɓe ta wuce wannan. Yanzu kamar da wasa ake cewa za a yi wa layin waya rijista. Ka zauna a gida ka ƙi, kana ganin ai maganar banza ce. A yau mutum nawa aka rufe wa layi? Tun abin bai tada hankali ba, a yau sai ka yi sammako, ka fita da asuba za ka je, ko abu makamancin haka. To wani abu da wasa ake fara shi, amma ba mu san me zai dire ba. Yanzu a jihar Legas na ji wannan magana tintini cewa akwai wajaje na gwamnati wanda in ka je in baka da katin zaɓe ba a kula ka, kamar asibitoci da wasu abubuwa makamantan haka. To kaga irin waɗannan abubuwan, ko da a ce ba dokar ƙasa ba ce, iya jihar Legas ce ta yi wannan ne don ta zaburar da mutanenta. Saboda dukkaninmu mutane ne, dukkaninmu 'yan Najeriya ne, lalaci da mutuwar zuciya yana damun dukkaninmu. Wani abin dole sai masu mulki sun shiga sun yi jan ido sannan za a yi. To da haka ina ba mu shawara, wanda wannan abin ya kamata a ce ya wuce shawara, dan ni ma da ina da iko irin na wancan fasto ɗin na in rufe ƙofar masallaci ba za a shigo ba, wallahi da haka zan yi. Ba wanda zai shigo masallaci sai yana da katin zaɓe, ba wanda zai shigo. Kuma ina ba wa mahukunta shawara, kamar yadda jiya na faɗa, me yasa ba za su yi haka ba? Me yasa ba za a daina karɓar mutane a asibitoci ba na gwamnatin da private ɗin sai suna da kati? Akwai ƙasashen da haka suke. Yanzu ka je residential abin nan card na zama a ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe, in baka da indigene katin ɗan ƙasa, baka isa ba ka zo asibiti a saurare ka, baka isa ba. Sai kar ai ba ɗan ƙasa ba ne ba kai. In ko za a saurare ka, to za a yi maka caji na musamman na bakon haure, kai yanzu ba ɗan ƙasa ba ne. Idan abu ne ana yin sa a ₦50, sai a ce sai ka biya 500. Saboda me? Saboda kai ba ɗan ƙasa ba ne. Amma ɗan ƙasa ne, to sai ka ci arzikin ƙasa. Duk wata ƙasa da ta ci gaba sai da ta tsara kanta a haka. Wannan zai sa ka ci arzikin ƙasarka, ba wasu baƙin haure su zo su fi ka ci ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Da haka mu mai da hankali. Kuma ko da a ce dan ma a yi zaɓen ne, zaɓe ya cancanta a yi masa haka. Kamar yadda na faɗa a huɗu ba, a yau musulmi ba su da wata dama ta yin jihadi da taimakon addininsu da al'ummarsu da ɓangarensu sai ta hanyar zaɓen nan. A da an yi jihadi da takobi zamanin annabawa, da tafiya ta yi tafiya zamanin malaman musulunci suka yi jihadi da alƙalami, suka yi rubuce-rubucen nan. Domin su waɗannan malaman da muke karanta rubuce-rubucen su, da yawansu ba su yi jihadin takobi ba, sahabbai su suka yi jihadin takobi. Su kuma sahabbai yanzu ba za a nuna maka wani littafi a ce ga littafin da Abubakar ya rubuta ko Umar ba, saboda su ƙalubalen su a lokacin su yaƙin takobi ne. To amma zamanin su Imam Malik ba yaƙin takobi, an gama shi, sai yaƙin me? Karatu da rubutu, sai suka yi nasu. To mu kuma namu yanzu wanne ne? Shine yaƙin mu zauna lafiya, mu samu zaman lafiyar da za mu karanta littattafan mu bautawa Allah da su. Wanda kuma wannan ba zai yiwu ba sai mun samar da shugabannin da muke kyautata musu zaton za a samu zaman lafiya a lokacin su. To kuma waɗannan shugabannin ba za su samu ba sai da me? Sai da wannan katin zaɓen. Sai da wannan katin zaɓen. Kuma wallahi ba mutumin da za a gaya wannan ya fahimta sama da mutanen da suke zuwa masallaci. Kun ga 'yan jagaliya da kuke gani ana nuno a jam'iyya kaza sun tara jama'a, jam'iyya kaza sun tara jama'a, waɗannan duk neman kuɗi suke, da naira 500 500 ko 50 50 ake tara su. Yanzu zaka sha mamaki idan aka nuna maka taron jam'iyyar PDP, sai kaga kamar duk mutanen Kano ne a wajen. In aka nuna maka na APC, sai nan maka ga kamar duk mutanen Kano ne a wajen. In an zo NNPP, sai ka ɗauka duk, to duk mutanen dai da suke gaban NPP su ne a PDP, su ne can. Saboda su 'yan siyasa sun yadda suke tara su. Idan jahula ake so su sa, yanzu za a yo ta buhu 100, Sai a bi su da ₦200 sai su sa. Kuma yanzu da an zo inda ake zagin jan hular, 200 za a ba su su cire su ƙona kuma su je can. Haka ne abin. In ba haka ba, kai mahaukacin ina ne? A ina a Kano ake tara waɗannan mutanen? To duk taron tsintsiya ne ba shara mafi yawancinsu. Da yawansu waɗannan mutanen da kuke gani suna taruwa a gaban 'yan siyasa, wasu a make suke. To wannan labarin zai isa gare su, za su fahimce shi? Mu dai da muke zuwa masallatai masu hankali da hangen nesa gwargwadon yadda Allah ya bamu saboda addini da muke riko da shi, mu ne za mu hango wa al'ummar me za ta tarar a gaba. Amma ba wa'yancan mutanen ba. Su wa'yancan abin da suke buƙata, mu ceto su daga wannan jagaliyancin siyasa, mu ceto su daga wannan shan ƙwayar, mu ceto su daga wannan hayaniyar. Ba su san ina suka fito ba a rayuwa, ba su san inda suka dosa ba. Dan kar ka ɗauka cewa to ai jam'iyyarka ko madugunka da kake so na siyasa, ai ko ba kai ma wayancan sun isa su tara masa ƙuri'a. To su ɗin kar ka ɗauka na gaske ne, fosal ne, fosala ne. Haka ya kamata mu fahimci wannan. Da haka dan Allah iyaye, mu koma gidajenmu, mu sa iyalanmu su yi, mu sa duk ƴaƴanmu da suka mallaki hankalinsu suka kai su yi a dokance su je su yi. Mu ma namu mu je mu duba shi, mu adana shi. Wannan shine abin da za mu yi wa kanmu da kanmu adalci na mu kwata wa kanmu da kanmu yanci. Maganar ka ce ka daina zaɓe ko kai an fusata ka ko kaza, wannan magana ce kawai bata dace ba. Ƙwarai an fusata ka, to amma ka yi haƙuri. Ka yi zaɓen baka zauna lafiya ba, in kuma baka yi ba fa? Ka yi zaɓen rayuwa ta yi tsada, in kuma baka yi ba fa? Mun yi zaɓen an tashi da yawa daga cikin ƙauyukanmu, to in kuma ba mu yi ba fa? Wannan shine abin da ya kamata ka yi wa kanka tunani. Domin duk lalacewar akuya ta fi kura. Billahi lazi, duk lalacewar akuya ta fi kura. Kuma ɗaki ko yana zuba ya fi waje. Naka naka ne, duk ɓarnar da za a yi maka a lokacin naka, ka kiyayi lokacin da ba naka ba, za ka gane kuranka. To da haka dai ina faɗakar da mu dangane da wannan, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa saƙon ya kai inda ake so ya kai. Kuma ku sani, duk wannan maganar da ake fa, 17 ga watan nan za a rufe. Yanzu yau muna 11 ga wata, 12 yau ko? To kaga kwata-kwata saura kwana 5. In za mu dakatar da fita kasuwa ne, mu dakatar da zuwa ofis, duk wata hidima a kwana 5 ɗin nan mu fita mi, wallahi shine abin da ya dace. Magana ta gaskiya, jihar Legas ita ce abokiyar garawanmu, ita a kudu mu a arewa. Ka kalli yadda mutanen Legas suke rububin yin wannan. Akwai clips da yawa, in kuna bibiyar social media za ku rinka gani. Da yawa mu ko da yaushe abin da yake ruɗan mu, muna da yawa, yawan banza taron tsintsiya ne ba shara. In ku biliyan ne a jihar ku, in mutum 100 ba su yi voters card ba, a tsarin gwamnati kamar ba kowa ne a jihar, daji ce. Yawan naku shine adadin wanda suka yi mai voters card, suka danna ƙuri'a aka gani. Da haka dan Allah ina jan hankalinmu, ina nanata mana, lallai lallai mu mallaki wannan, domin ‘yancinmu ne, ƙuri'a ka ‘yancinka, kamar yadda ake faɗa. Eh, shine yanzu ake tunatar da ni wai a menene, a wannan watan za a rufe, shine on 17 za a rufe. On 17. Sai su je su kai su yi complain, su je su gyara. Ana gyarawa, sai a gyara maka. Wanda nasa ya goge ya koke, ya je ya gyara. Naka zai fi saukin a samo ma, saboda already akwai data din a cikin computer. Allah madaukin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.